Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau ma in Allah ya yarda za ku ji mu da ci gaban ainihin shiga rana burjin Ƙausu, inda insha Allah malam zai yi bayani ko kuma zai ci gaba da bayani dangane da masu burjin Ƙausu. Kafin mu ci gaba da shiri, muna sanar da ku cewa wannan katafariyar ainihin cibiya ta riga ta isar muku da al'amura ingantattu, musamman ainihin ilimin taurari da kuma ainihin fassarar tafin hannu. Kana yanzu kuma ta haɗa muku magunguna kala daban-daban na cututtukan da suke damun dukkan ɗan adam. Kamar yadda Allah yake gabatarwa cewa bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Alhamdulillah, wannan cibiya ta riga ta shirya tsaf wajen ba ku dukkanin wani tallafi wanda mutum yake da ainihin matsala a gare shi. Za ku yi amfani da wannan dama ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ku kira malam kai tsaye ko kuma ku mai magana ta WhatsApp insha Allahu. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga malam mu ji ainihin da me aka zo yau. Akramakallahu, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Qala ta'ala: ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a baya mun fara karatu akan masu burjin a mizanu, an biyo mu bashi ba mu kammala ba. Muna nan Allah da muna da sauran karatu. Haka nan mun shiga bayani akan burjin Aƙarabu, shiga rana burjin Aƙarabu, shi ma an biyo mu bashin karatu, duka za mu zo da shi. To kar ku ji mun karatu na da dogon zango kuma an yanke. Yanzu ga shi rana ta shiga burjin Ƙausu. Shi ma Allah daga karatuttuka nan mun fara zuwa da su ɗaya bayan ɗaya. Mun yi bayani akan yanayin duniya za ta kasance da kuma wasu abubuwa na wannan masu burjin Ƙausu a baya. In kun bibiye bidiyon mu na farko, wannan shine zaman mu na farko akan shiga rana burjin Ƙausu. A gurguje dai, masu wannan burji na Ƙausu mutane ne wanda suke da ma'ana suke da saurin fushi, kuma mutane ne masu son kwalliya, masu zafin neman na kansu. Domin da ka musu wulaƙanci, za su iya rabuwa da kowaye akan ya wulaƙanta su don su je su nemi na kansu. Allah ya hore musu himma, sai dai wani lokacin za ka gan su da laulayi, ka ga yau ba lafiya, yanzu za ka iya ganin su ba lafiya rigirigi, can kuma ka ga sun samu lafiya kaman ga shi nan dai. Sannan kuma mutane ne wanda suke idan suna sana'ar gawayi, itace ko fetur ko gas cooker ko gwangwan ko kayan wuta, suna samun buɗi fiye da tunanin mutum, ko irin su fetur, baƙin mai da sauransu. Duk da dai a ciki akwai wanda za ka ga wani ya fi ma wani alkhairi a ciki, tunda ƙausin kala uku ne. Akwai wanda za ka ga ƙila fetur ne ya fi ɗaukaka shi, wani gawayi ne, wani gwangwan ne. Sannan kuma mutane ne wanda suke masu riƙo. In ka musu abin da bai musu daɗi ba, suna iya riƙewa a zuciyarsu.
Na'am.
Kuma suna da mugun son kuɗi. Wasu Allah yakan jarabce su da son abin duniya, wasu kuma a'a, Allah yakan jarabce su ne da duk yanda za a yi su nema su kare ma kansu mutunci. Sannan kuma a masu wannan burji a maza za su yi auren macen, duk macen da sunanta ya fara da A, ma'ana A kenan, irin su Aisha, Aina'u, Atine, Alawiya, irin su da dai sauransu. Haka nan mace kuma za ta fara da duk namijin da sunansa ya fara da A. Amma an fi so namba 2 ko 5 ko 7 ko 8 idan ɗan siyasa ne ko basarake ko malami a musharaka. Amma shi wannan ba dole ba ne sai an sami mai suna farko A ɗin. In an samu hakan yana da muhimmanci.
Na'am.
Sai kuma garurrukan da ya kamata su je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka a Najeriya shine akwai irin su Abuja, Ekiti, Yobe, Anambra, Maiduguri, irin su Taraba da dai irin Enugu da sauransu. Sannan a ƙasashen duniya za su iya nufan ƙasashen da suke yankin suke gabashin duniya. Su ma dai akwai sunayensu, bai cewa mu ba mu zo da sunayen ba, amma su ma suna nan. Mun dai ba da direction haka. To sai akwai ɓangaren sadakan da ya kamata su dinga yi don samun alkhairi da ɗaukaka. Duk abin da ya danganci kayan wuta. In dai abu na kayan wuta ne, insha Allahu suna sadakansa, za a samu buɗe da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma sai kuma da yana daga cikin ɗabi'unsu, mutane ne masu hangen nesa sosai, masu son a ba su girma duk inda suka shiga. Masu shawarar shugabantar al'umma. Su suna da son wannan. Yawwa, suna da mafi yawancinsu suna da almubazzaranci sosai da wasa da kuɗi. Amma kuma wasu almubazzarancinsu tsaban kyauta ne da Allah ya musu. Za su ta samu kamar ba san wahalansa ba, suna kyautarwa. Wasu kuma Allah yakan jarabce su da almubazzarancin. Yawwa, sannan kuma sun san hanyoyi da sharri da ƙulla makirci kala-kala.
Subhanallah.
In dai suka so su yi. Kuma yawancin suna samun ɗaukaka a aikin soja mazajensu. Allah yana ba su saiti. Ga su da yawan fushi da wuri, kuma za su iya sauka da wuri su yi fushi da wuri. Ga kuma tsananin basira da kaifin tunani wajen kai farmaki. Ko kuma shirya wani abu wanda za a yaƙi wani. Allah ya hore musu wannan. Kuma ko da shawara ne su yi, to in Allah ya yarda, Allah yakan ba su ma'ana wato basira na ba da shawara mai kyau. Kuma mutane ne wanda suke da son kiwon dabbobi. Kiwon dabbobi na ƙayatar da su da sutura. Ko mata ne da kai, ƙausu, mai burjin ƙausu, kana so ka burge ta, to ka dinga yawan ko kai ta inda za su je ta zaɓi suturu a kasuwa, irin manyan, ina ake ce musu?
Irin manyan supermarket.
Yawwa, ko kuma ka dinga kai ta gidan zoo. Wannan abin za ka ga tun yana matuƙar burge ta. Sannan kuma suna da son abinci mai taushi, irin waina da wato irin abinci mai taushi. Sukan zama masu son ba wa mutane shawara. Amma su yawanci idan aka ba su shawaran ba za su ɗauka ba.
Subhanallah.
Su suna da burge kansu akan al'amurka. Wato suna da wato ba su cika rashin lafiya ba su. Da yawansu Allah ya hore musu lafiya. Ba su cika rashin lafiya ba. Idan ma sun yi, lokaci ɗaya sai ga sun warke, lokaci ɗaya sai kai mamakin ka ji an ce ba su lafiya, sai ka ji kuma sun warke. Wato suna yara. Ma'ana idan suna yara kuma sun fi lafiya. Idan su girma, wato sukan kasance ba su cika lafiya ba saboda lokacin da suke yara. Mafi yawancinsu. Sannan kuma mafi yawancin masu burjin ƙausu sun fi son sana'an hannu. Sannan kuma masu kyauta ne sosai ga masoyansu da kuma fatan alkhairi ga mutane. Allah ya hore musu wannan baiwan. Sukan fifita buƙatar wasu akan tasu. Wato suna da zuciya ɗaya. Su ma'ana sukan zauna da mutane ne zuciya ɗaya. Amma idan
Ka ba su haushi.
Idan yawa idan su zauna da mutum zuciya ɗaya, sai ka munafunce su ko kuma su fahimci ba don Allah yake zaune da su ba. To idan su juya kuma sun fi kowa iya gaba. Za su iya rabuwa da shi. Ta nan sun yi kama da aƙarabu, duk da dai shi aƙarabu, su aƙarabu su wani lokacin ko da ana zama da su ba da zuciya ɗaya ba, sukan iya daurewa.
Na'am, zuwa wani lokaci.
Kuma zuwa wani lokaci. Su kuma wannan lokaci ɗaya za su iya yanke alaƙa da mutum kwata-kwata.
Subhanallah.
Mazansu da matansu, wannan bayanin da muke yi dukka maza da mata, dukka ɗabi'an haka yake. Kamar yadda muka gaya, masu wannan burji kan zauna da mutum don Allah. Amma kuma a lokacin da su fahimci kamar ba don Allah kake tare da su ba, suna iya rabuwa da kai.
Kamar yadda muka gaya, suna da fushi, suna da saurin fushi sosai. Eh, amma kuma ba sa riƙo. Suna da fushi, suna da saurin sauka, amma kuma suna da riƙo. Saboda suna iya riƙe abu a zuciya.
Na tsawon shekaru.
Yawwa, na wani lokaci. Yawwa, sannan kuma su masu wannan burji da muke gaya ƙausu, yana da kyau a wannan lokutan su dage da addu'a. Kuma su dage a musu zobe na burjinsu. Kuma duk wani abu da za su kafa suna so ya zama maɗaukaki ya dawwama, musamman harkan kasuwa. Su kafa shi daga wannan lokacin zuwa kwana 30, zuwa daga yau zuwa kwana 25 haka. Yawwa, to in Allah da zai in ya ɗaukaka ya ɗaukaka kenan.
Masha Allah.
Kuma ba za su sake samun lokaci mai kyau irin na wannan lokacin ba, wannan kwanakan ba, sai baɗi.
Subhanallah.
Eh, lokuta za su yi ta zuwa musu amma babu kamar irin wannan ɗin. Saboda rana tana kan burjinsu ne. A kan sa duniya yanzu take sharafi. Sannan kuma masu wannan burji yana da kyau su dinga karanta ya Azizu ya Mu'izzu, wato ƙafa 1000, sai ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta 41. Yana da muhimmanci. Sannan kuma muna ƙara sanarwa lallai wannan sabulu na wankin taurari na ɓangaren buɗin harkoki wanda wannan kamfani namu ta zo da shi, insha Allahu mun ayyukansa ya yi nisa. Amma duk wasu magunguna wanda insha Allahu suna nan kala-kala, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa a farko, mun riga mun haɗa magunguna da yawa akan matsalolinku. Eh, insha Allahu, musamman shi wannan sabulu da hayaƙinsa da wasu dai haɗensa, haɗi-haɗi ake yi. Da matsalolin masu aure na maza da mata duka.
To alhamdulillahi, a akaramakallahu, masu tambayar yau akwai wanda ya tambaya akan auren Ismail da kuma Rabi'atu, ya wannan aure zai kasance?
To alhamdulillah, shi auren Ismail da Rabi'atu auren kuɗi ne. Insha Allahu aka yi wannan aure za ka ga an samu buɗi da ɗaukaka. Eh, zai wahala ka ga Ismail ya auri Rabi'atu ga bai samu dukiya ba. Ai kaman auren Ibrahim da Zainab ne. Ko Abubakar da Maimuna. Eh, to lallai ka ga dukka auraraki ne, ko irin su Maryam da Muhammad. Irin su ga su nan dai misalan su. Wanda za ka ga auraraki ne daman su na dukiya. Eh, ana samun wannan. Ba haka yake gaskiya.
To alhamdulillah.
Sai dai ba duka ne ake samun zaman lafiya ba. Sai wanda ya kai sa'a. Ɓangaren dukiya, ka san shi ilimi na aure akwai musharaka. Ita musharaka ba kowacce ce ake zaman lafiya ba idan burji bai haɗu ba, amma kuma za ka tara kuɗi, za ka ɗaukaka. Yanzu da yake shi yasa jama'a kuma yanzu da yawa sun ta'allaka ta wajen ɗaukakan da kuɗi.
Kawai.
Shi yasa wani lokacin wasu kuma za ka ga duk yanda za su yi aure sai sun samu haɗuwan burji. Shi kuma in mutum ya ce dole sai burjinsa ya haɗu da mace, sai ya tara mata 50 wani lokaci.
Ba a dace ba.
20 ba a dace ba. Shi yasa yawanci mafita da musharaka ko da yaushe. Amma idan burji ya haɗu ko maɗalubanci ko an samu tafiya na burji mai kyau, shi ma wannan la ba'as. Amma akwai kalan tafiyan burjin da idan ba a same shi ba, idan aka same shi, ko da aure da kuɗi da buɗi, za ka ga babu kwanciyar hankali.
Subhanallah.
Akwai kalan auren da mutum zai ɗaukaka sai duniya ma ta san shi akan sabgansa, amma kullum a gida cikin ɓacin rai yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Irin wannan wani in ya ga haka, shi yasa da yawa wasu kan tafka kuskure, ka gansu cikin ɗaukaka da buɗi. Kawai sai su saki matan.
Subhanallah.
Wani sai ya dinga tunanin ai tunda yana da kuɗi kawai bara ya rabu da ita ya auro.
Shikenan zai iya auren kowa.
To wani a nan ake samun matsala.
Subhanallah.
Da yawa idan kana tare da mace ka tabbatar da kana samun kuɗi.
To ai haƙuri.
To ko me za ta maka kai haƙuri. Iyaka ka auro wata shi ma cikin tambaya. Kar ka je garin ƙare shi ma ka rafta. Yawwa.
Gaskiya ne.
Sai ka bibiya a gaya maka sunan da ya dace. Kaga sai ka ƙara
Mata gidanta daban.
Na?
Sai a yi mata gidanta daban.
Yawwa, sai a mata gidanta daban.
Shikenan.
Yawwa, to kaga sai a zauna lafiya.
Insha Allah.
To saboda akwai matsalan da mace ita take maganin mace.
Na'am.
Shi namiji ana so ya zama kamar kankana.
Na'am.
Bayansa da ƙarfi, cikinsa da taushi.
Na'am.
Kan ba a so namiji ya kasance, ma'ana bayansa da ƙarfi, ya kasance mai kula da lura da iyalin.
Na'am.
Kan kuma ya kasance mai matsawa a cikin gida. Kaga in ya kasance kuma bayansa da taushi, cikinsa da taushi, za a juya sa yadda ake so.
Ƙwarai kuwa.
Ba kuma a so ya kasance ƙarfi da baya da ciki.
Na'am.
Kaga dole su suna buƙatar hikima, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqahunna min dula'in awaj.
Na'am.
In zahabta taqimahu khasara wa in tarakahu lam yazal awaj. Fasan su bin sai.
Na'am.
Kaga yasa shi lamarin aure yana da wahala. Wani zaka ga ka ce masa ya auri mai suna kaza, wani zai aura tai ta bashi wahala yana samun kuɗi, sai ya ce ai ka ɗora shi a shawarar da bai dace ba. Kuma alhali lokacin ƙila yana ƙuncin rayuwa ne, ya ce maka yana sa aure ya buɗe.
Yana ɗan samun buɗi.
Duk wato duk wannan yana da kyau a lura da su.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Jawaban suna da yawa.
To alhamdulillah. To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da yake so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin me yake tattare da shi.
Alhamdulillah, a shi mai wannan hannu
Na'am.
a ya sa buri na maganar alƙawarka da aure. Amma insha Allahu zai samu alkhairi a wannan shekarar sosai.
Na'am.
To sai dai kuɗaɗen ne ba za su dinga zama ba.
Na'am.
Yana da kyau ya dinga planning. In sana'a ce 10,000 ta zo, ware 1,000 ko 2,000, an samu wani account wanda yake ba bankin transfer ba a wani ba sai dai a sa.
Sai dai a sa. Na'am.
Ya dinga haka, ko kuma in ya samu in mai samu riba da yawa ne, a sai kadara a ajiye.
Na'am.
Yana da kyau dai ya bibiye mu a tantance masa usulin sana'ansa.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu, da ma duk shawaran da ya dace.
Na'am.
Yawwa, kuma ya ƙoƙari wannan sabulu da muke tattaɗin sa ya mallake shi.
Na'am.
Insha Allahu.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji inda malam ya yi magana dangane da masu burujin ƙausu da aka ba su addu'ar da ya kamata su yi don samun fatahi da kuma ɗaukaka. Kana malam ya ƙara magana kan cewa akwai sabulun da muka yi magana don akan a farko. Bayan sabulu akwai ainihin maganin cuta mai karya garkuwar jiki da kuma ainihin maganin da idan mutum yana luwaɗi yana so ya daina ya rasa yadda zai, to zai iya yin magana dangane da a samu waraka a wannan ɓangare. Abubakar Aramma nake cewa ci gaba da kasancewa da ku. Wasalamu alaikum wa rahmatullah.